Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kuna tare da gidan talabijin na OWB Media TV wanda ke kan YouTube channel da kuma Facebook. Idan kuka laluba za ku same mu. Wannan sabon tasha ne da muke kawo muku abubuwan al'ajabi da kuma tambayoyi kan ra'ayoyin jama'a, abin da yake faruwa. Amma fa kar ku manta, ba wai muna kawowa ba ne kawai domin a yi nishaɗi a yi dariya, akwai ilimi a cikin da yawa daga cikin maudu'an da muke kawo muku. Don idan kuka yi nazari a kai za ku ɗauki darussa. A wannan maudu'in da muke tafe da shi a yau shi ne tambaya ce za mu yi ma baƙonmu, wanda kuma shi zai faɗa mana sunansa da bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusha'u Bara lecturer. So ni baƙo ne a wannan tasha na OWB Media TV. Alhamdulillah.
Yawwa, to tambayar mu a nan shi ne, kana da mata tana aiki a wani gari, takan yi wata 8 zuwa shekara guda ko wata 7. Idan ta yi wannan watanni tana aiki ne a can, idan ta yi kuma ta dawo gida ba ta wuce ta yi sati guda ba ko ‘yan kwanaki haka, kwana 10, ta ƙara komawa sai ta yi wannan watannin ko shekara ta ƙara dawowa. To ya kake ganin aurenku zai kasance da ita?
Assalamu alaikum. Kaman yanda ya yi magana akan mata ne kana tare da ita, so kuma tana iya aiki a kaman a ce Abuja ko Lagos, aƙalla za ta yi wata kaman 8 ko shekara kafin ta dawo gare ni a matsayina ni na mijin aurenta. To a gaskiya ni a nawa tsarin wannan auren, tunda a misali in zan iya aurenta ne, to gaskiya ni ba zan iya ba saboda dalilai. Shi dai aure ana yin sa ne kamar yadda aka sani, bauta ne na Ubangiji kuma sunnan Annabi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi ya ce annika min sunnati, aure yana daga sunnana. So sa'an nan kuma wannan aure yana da sharuɗoɗi, yana da kaman abun da ya shafi ɓangaren wato a ce akwai alwalinta akwai nawa, wanda yau idan da akwai wani matsala to kaga zan ce ni ga matsala ga matsala, a ce in an yi auren kenan. So sa'an nan kuma ba wai an yi auren ba ne sai aka ce to matan ne ake so na aura, amma fa tana aiki misali a Abuja ko Lagos, za ta yi kaman wata 8 kafin ta dawo gare ni ko shekara ma. To gaskiya ni ba zan yi wannan auren ba saboda zan shiga cikin takuri, kuma na in a ce mun yi auren nan za mu yi ne fa don mu raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan matan nan ta ɗauki tafiya na Abuja wajen aikinta, za ta samu wata 8 ko shekara ba ta samu daman dawowa gare ni ni mijin aurenta ba. So kaga wajen wannan abun da zai zama na raya sunna ɗin zai zama an samu communication gap. Ƙila tana aiki a Abuja, za a iya kuma wani tangarɗa a cikin aurenmu ya ringa shigowa.
To kamar yadda ka ba da bayanin cewa kai fa wannan aure zai zamanto maka da matsala. To ya kake ganin mataye da mafiya yawanci mazajensu sukan yi irin waɗannan watanni ba sa gida sun je neman kuɗi, su kuma suna nan a gida a matsayinsu na matan aure? Ya kake ganin su kuma su suke ji, kamar yadda kai ma kake tunanin cewa kai ba za ka ji daɗin hakan ba ko ba za ka iya ba? To ya kake tunanin su ma matan waɗanda ake musu haka ya suke ji? Kuma wanda yawanci matan su ake dannewa, ake danne musu haƙƙi, ake tafiya akan haka, su ba su da ta cewa. Ya kake ganin su haƙƙinsu kenan a taƙaice?
Ok, to shi kaman wannan tsari a ce to namijin ne yake da daman hakan ɗin. Lallai ɗin mace ita an take ta, kuma mata sun fi rauni ko da a musulunci, saboda ita mace wata ba za ta iya yin sati ba ba a wato take ta ba. Da fatan an fahimci manufan magana na. So hakan zai iya jefa ta ga halaka. Don dalili sau da dama ana samun wani za ka ga a ɗan majalisa ne, sanata ne, gwamna ne, ka ji an ce a'a matan tana zina da wani. To ba komi ba ne, irin wannan tangarɗan ne yake shigowa ciki. Mijin bayi da lokacinta, ya tafi America, a'a yana India, ya tafi China yana wani kasuwanci, zai iya wata 8.
Kamar ma waɗanda ba matan masu kuɗi ba, misali mijinta rake yake sayarwa ne, gauta ne, a'a leburanci yake yi ne, ko kuma buga-buga yake a irin wasu jihohi su Lagos ɗin da aka ambata, Abuja da sauransu, kuma talaka ne amma yakan shafe waɗannan watannin bai dawo ba.
Eh, gaskiya ne maganar da ka faɗa, shi ma haka yana aukuwa. Misali a ce direban mota ne yana jan wata doguwa ko wata tangul, kaga ya tafi ya yada zango, zai yi watanni da watanni bai dawo gida ba. So gaskiya ni a gurina, so shi aure dai ba za a ce kar a yi shi ba, kowa da irin tsarinsa. Ƙila matan kai za ka gaya mata sharaɗinka, to kai fa za ka aure ta, amma kana iya tafiya na wata 5, wata 7, 8 baka samu dawowa ba. Za ta iya zama da kai a wannan yanayin rayuwa da kai ka samu kanka a ciki, ko kuma ba za ta iya ba? Matuƙar in ta yarda da wannan aure, ta faɗa wa gidansu, aka ce an amince, to wannan fa kaga ita ta ce ta aminta.
To yanzu kenan kai dai a taƙaice ba za ka iya aurar matan da za ta dinga watanni a wata jiha a wanda ba a kusa da kai ba, in ta dawo kuma ta yi sati 2, ta yi sati 3, a yi sati 2, sati 1, kwana 10 ta koma, kai ba za ka iya ba?
Eh, gaskiya ni to me ba zan iya ba don.
To shikenan, a dama a taƙaice kenan tambayan da muke da shi. Sai kuna tare dai da kafar OWB Media TV da muke kan YouTube da kuma Facebook, a shafin Facebook. Sannan za ku iya bibiyan mu, ku ci gaba da subscribing namu da following ɗinmu da liking. Sannan kuma za ku iya saka mana ra'ayoyinku a cikin comment section. Shin za ka iya auren macen da take tafiya ta yi watanni ba ta dawo ba, in ta dawo ta yi kwanaki kaɗan ta koma? Zaman aurenku zai iya ci gaba da haka ko kuma ba za ka iya ba? Matan da su kuma ake musu haka, kuma muna so mu ji ra'ayoyinku, kuna jin daɗin hakan ko kuma ba kwa jin daɗi? Sunana Okasha OWB, CEO na OWB Media TV. Muna cewa ku ci gaba da kallon OWB Media TV domin ilmantuwa, nishaɗantuwa da kuma sanin labarai na yau da kullum. Muna godiya, sai anjima.